Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Tun biyo bayan kifar da gwamnatoci a ƙasashen Mali da Burkina Faso, ake ci gaba da samun kace-nace tsakanin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS da kuma shuwagabannin mulkin soji a ƙasashen. A baya-bayan nan an samu kaucewar gwamnati a Madagascar, wanda sojoji suka karɓe iko da gwamnatin mulkin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Rajoelina. Sun kafa hujjoji da cewa a ƙarƙashin gwamnatin Rajoelina ƙasar ta shiga wani mawuyacin hali, inda suka kwatanta matakin da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suka ɗauka na amshe gwamnati daga hannun farar hula a matsayin mataki mai ƙarfi wanda zai daidaita al'amuran da ke gudana a ƙasashen. Sai dai kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta AU ta yi watsi da matakin da sojojin suka ɗauka, inda ta bayyana cewa kamar yadda dokar kundin tsarin mulkin ƙasa na Madagascar ya tanada, ya cancanci a miƙa mulki nan da kwanaki 60. Sai dai kuma jagoran sojojin ya bayyana cewa hakan ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa, inda ya bayyana cewa sojoji ba za su shiga cikin siyasa ko harkokin tafiyar da gwamnatin mulkin ƙasar ba. A wani jawabi da ya yi da kafar yaɗa labarai ta Aljazeera, ya bayyana cewa ya fito domin ya ga ya ci gaba da amfanar da al'ummar Madagascar. Sai dai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe sun buƙaci sojojin da su gaggauta shirya zaɓe nan da kwanaki 60. Ƙarshen shirin kenan.